Ashrafil mursalina khatimin nabiyina, macikamakin annabawa, wa imamul mursalina, shugaban manzannai, sayyidina Muhammadin, shugaban ma'anan Muhammadu, wa ala alihi wa sahbihi, da alayansa da sabansa, wa man tabamu, da wanda suka bibiye su, ila yawmi dini, zuwa ran tahir yawma. Yawa ya kula Ahmadu nijil sadiqu yarju min Allah bi an yuwafiqu bismil ilahi abda'un nizami faminhu arju rafi'ul kalami walhamdulillahi ala ma qad ba da bihamdihi arju tamaman ma ba da musalliyan ala rasulil mustafa sayyidi kullil kalgi daha man safa wa alihi wa sahbihi man nasaru rasuluna Muhammadan mahajiru. Kaji mala. To shikenan, ya ƙulu Ahmadu ne da Sadiku, ka gane ko? Wannan mai wannan littafi shine Ahmadu Tijjani. Ya ƙule ce ina faɗa shine Nijailu, ɗa ne ga Sadiku mai gaskiya, ka gane ko? Wato Ahmadu Tijjani bin Abubakar Siddiqu Halifa bin Shehu ya Musa Al-Gudu, wato babban ɗana Ahmadu Tijjani. To mahallin shahidar kenan, shi ya kawo ya tsara wannan littafi akan fiqhin Imam na Malik. Yarju, yana ƙauna, min Allah, daga Allah, bi an yuwafiqu, ya samu dace, bi ismil ilahi, da sunan Allah ne, abda'u nizami, nake farawan tsari na, fa minhu, agun Allah ne, arju, nake ƙaunan, rafi'u da kalami, Allah ya ɗaukaka zance na. Kaji wannan karatu ko? Yawwa, walhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, alama karbada, bisa abin da ya bayyana, bi hamdi, da godiyansa, arju tamaman, ina ƙaunan wannan littafin in cika shi, in cika ma ba da abin da ya bayyana. Musallin, muna masu salati, muna masu gaisuwa, ala rasulul mustafa, bisa manzo zababbi, sayyidu kullu karki, shugaban dukkan halitta, shine daha manzon Allah, man safa, shine wanda ya tsarkaka, wa alihi, tare da alayansa, mutanen gidan annabi, ala Aliyu, ala Aqilu, ala Jafaru, ala Abbas, wanda ke zira'an su ne, su ne sharifi a duniya. Ala rasulul mustafa, bisa manzo zababbe, sayyidu kullu kalki, shugaban dukkan halitta, shine manzon Allah, shine daha dahi ma anzalna alaikal qur'ana litashqa, haka Allah kawo cikin alqur'ani, suna annabi ne dahi, man safa, wanda ya tsarkaka, wa alihi, da alayansa, wa sahabi, da sahaban saman nasaru, su ne wa'inda suka taimaki rasuluna manzon mu, sahabban nan Abubakar, Umar, Usman, Ali, sauran dukkan sahabatu sun taimaki manzon mu a wurin yaƙi da ɗaukar addinin musulunci, Muhammadu, annabi Muhammadu, muhajiru da muhajirai. Wa badi innal ilma farlan wajaba alal ibadi dalabu ilmin wajaba min al ibadati wa ilmul kasabu wa ilmu ilmani kifayatan wajab nazamtuhu fi mazhabin maliki la'annahu alatul masaliki wa fi tasawufu junayd saliki wal ash'ari kana shehun masiki wa fi dariqati tijan kuntu la'annani arju bihi ainu kutu. To shikenan, wa badu, bayan malam ya gabatar da basmala da salsala da hamdala, kamar yadda na gaya muku ɗazu cewa ita wa badu, farkon wanda ya fara faɗin wa badu a mashahurin zance Qusu bin Sa'adata. Wanzu kuma suka ce a sahaba ne bin Wa'idi. To duka dai ga yanan a duba cikin wannan littafin za ka ga tafsirin. Amma badu, inna ilma, ilimi, farlan farilla ne shi ilimi, wajaba, ya wajaba, alal ibadi, a bisa bayi, ɗalibin ilimin bayi duk su nemi ilimi, wajaba wannan wajibi ne. Min ibadati, ilimi na ibadu, wa ilmin kasabu, sannan kuma ka nemi ilimin kasabi, ilimin sana'o'i, ilimi na farauta, kasuwanci, noma, kiwo, sauran dukkan sana'o'i, ilimin kasabi kenan. Wal ilmu ilmani, ilimi fa ilimi biyu ne, akwai ilimin kifaya, akwai ilimin ainin. Ilimin ainin kamar sani da lawali ne musa dole ka shi. To sauran kuma ilimin balaga, nahwu, sarfu, sauran fannona, ilimin aruri, wannan kuma a'a, shi ne ilimi farli kifaya. Kaji, to mu zo mu je da zamtu na tsara wannan littafi fi mazhabin, a mazhabin na Ibn Maliki, shine Ibn Malik, ka gane ko? Kuma Malikun din kenan. Ana nufin imamu na Malik a nan saboda waƙa ne aka ce Ibn Maliki, la'annahu, domin wannan mazhabi ne imamu na Maliki, wa latil masaliki, shine mai bayyana da masalikin mashiga, wa fi tasawufu.
Sannan kuma da ilimin sufanci shine Junaidu Saliki. A ilimin sufanci mazhabin Imam Junaidu Saliki. Amma a fiqh mazhabin Imam na Malik. A ilimin sufanci mazhabin Imam Junaidu Saliki, wanda ke shine shugaban sufaye na duniya. Wal Ash'ari, a tauhidi mazhabin Imam al-Ash'ari. Imam al-Ash'ari kana shehun shehi ne masu kimi rubu da sunnan manzon Allah. Wa fi dariqati at-Tijani kuntu, amma dariqa ta manya-manyan sufaye, dariƙan Maulan Musha Tijani, kuntu a cikinta ne na tashi, a cikinta kuma na zama. La'annani, domin cewa ni arjubihi, ina ƙauna da Sha'a Tijani aini kutu in samu fa'ida a dariƙan ta Sha'a Tijani, in samu fa'idoji da yawa. To kaji, to amma muna iya kwana. Saboda haka alhamdulillah, Allah saka yawa a karanta wannan ko da binti.